A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirin mu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke, za su tuntube mu daga ƙarfe 10 na safe kowace rana zuwa ƙarfe 6 na yamma kowace rana. Allah shi datar da mu, ya ba ku ikon sauraron abin da muke faɗa ku yi, ba ku kira mu a waya ku ce mu faɗa muku yadda za ku yi ba. Wannan shine ƙa'ida. A yan uwa, mu masu ba da magani, haƙƙi ne a kanmu mu gaya muku gaskiya. Sai dai ya rage kai da aka gaya mawa ko ke da aka gaya mawa, ki amfani da wannan gaskiyar ko ki batta, ko kuma ki je ki samo wata maganar da ta saba ma gaskiyar. To a duk lokacin da ka ɗauki maganar da ta saba ma gaskiya, to ba za ka samu daidai ba, ba za kuma ka samu abin da kake so ba. Ba a harkar magani ba, a kowace irin harka ta rayuwa ta yau da kullum. Ya kamata ita gaskiyar nan ɗaya ce, a tsaya a kanta. Kuma wallahi azim, duk mutumin da ya tsaya kan gaskiya, mace ko namiji, yaro ko babba, tsoho ko tsohuwa, sai ya ga nasara tun daga duniya, domin ba a faɗuwa akan gaskiya. Magana ce akan abin da ya shafi maganin sanyin mara. Na keɓe sanyin mara tunda kun ga sanyin yana da yawa, kamar yadda muke bayani, akwai sanyin jiki, akwai amosani, akwai waye. A sanyin mara wanda yake fitar da farin ruwa ko ƙuraje ko saurin inzali ga namiji ko ƙaiƙayin matse matsi ko zafin maraina, ita ko mace zafi wajen saduwa ko ƙuraje, ko kuma in ta zo al'ada ta matsala, ko wani farin ruwa ya ta fita, ko wani abu mai kamar dussa-dussa ko mai kamar awarawa, duka ga yana. To ina magana akan wannan ne. Bil haƙiƙa, kamar yadda nake magana shine, duk wanda zai magani ya kamata ya san magani, domin sai ka san magani, ka san yadda ɗabi'ar ɗan adam take, sannan ma za ka iya ba da maganin. Shi magani ba haka nan ake mai hawan ƙawara ba. Karatu ake zama a yi sosai kamar yadda likitoci suke yi. Shi yasa za ka ga an ce ma malamin asibiti dakta, an ce mai ba da maganin gargajiya dakta. Kalmar dakta ake ɗauka ake ba. To in kai dakta ɗin ne, kai ƙoƙari ka zama dakta ɗin. Kar ka zama dakta dakta, ka zama dakta ɗin. Ka yi karatu, haka ake so, shi ne za ka fa'idantar. So za ku ga an yi samu haɗaka, collaboration ake ce mishi, ko musharaka tsakanin likitoci da masu maganin gargajiya wanda suka yi ilimi. In dai magani ne da sanyin mara za a ba da, za ka ga an ce za ka sha, ita ma za ta sha. To wai meye dalilin da yasa idan matan suna sha ko mazan ba kwa sha? Ba ku yarda da matan ku ba ne? Duk da akwai matsaloli mun sani can da can da can, za ka ga ana samun irin wannan matsalolin. To amma maganar gaskiya shi, ban ga dalilin da zai sa ina aure da ke ban yarda da ke ba. Ina auren ki amma ban yarda da ke ba, to wannan wani irin aure miki? Ina auren ka ban yarda da kai ba, to wannan aure. Za ku ga wajen matan ana samun sauƙi. In dai namiji ne zai zo ya sai maganin infection da nashi da na matar shi, za ka ga samman kalta sha. Ok, kai ita ba ta tsoron ka cutar da ita, ta yarda da kai. Amma ita in ta ce ga magani an ce mu sha tare, kai ba za ka sha ba. Duk da a cikin matan ba mun tsarkake ba ne, akwai masu mummunan hali, akwai masu ɗabi'ar dabbobi wanda a jahiliya ma mushrikan da ba sa yi, na ɗaukar ƙazanta da abubuwa suna sawa mazajensu domin mallaka. To amma wannan ki ɗauko shi ku zo wajen mai maganin, a ba da maganin a gabanki, ya sha nashi kina sha nashi, shi ne za a rabu da sanyin mara. Amma ba za ku taɓa rabuwa da wannan wahalar neman maganin sanyin mara ba har in ba tare ake treatment ba. Wannan shine maganar gaskiya. Dole ya zamanto ta sha, dole ya zamanto kai ma ka sha, shi ne za a rabu da shi. Kuma sannan a samu matakai na dose wanda za a ɗauki treatment ɗin watannin da ake so sanyin maran ya fita. Wannan ya kamata a kiyaye wannan, 'yan uwa. Ya kamata idan ka anso magani, ka anso ma iyalinka. Idan kika anso, ki gaya mai gidanki, in ma ba zai sha wannan ba misali, to a anso magani shi dai ya riƙa sanyi, ya je duk inda zai anso maganin sanyin mara ya riƙa yi, ke ma ki riƙa yi. To.
To Allah a samu dace. Wannan shine faɗakarwa a gurguje akan abin da ya shafi maganin sanyin mara. Domin sau da yawa wasu za su ta cewa sun yi maganin. Akwai wanda zai kira da ya ce ya yi magani wallahi kai, akwai wanda ya kira da ya ce wallahi ya kashe kuɗin sanyin mara kwanan nan a wata ƙasa, sun fi miliyan 1 a kuɗin naira na Najeriya wallahi, amma kamar bai sha, saboda shi kaɗai yake sha, bawan Allah, kuma gashi da mata biyu. Da muka na bincike shi, na tambaye shi, wallahi sanyin marar da matan shi suke da shi su biyun sun ninka nashi sau 100. Su ne masu matsalar, ba shi ba, saboda inda ya yi saduwa da su dole sai ya ɗauka. Suna da mugun chronic gonorrhea suke da shi, ba ma infection ba, ya wuce matakin infection. Kamar yadda muke faɗa tun da dama, kun ga sanyi infection zai tashi daga infection zama gonorrhea, daga gonorrhea zai zama staphylococcus, daga staphylococcus, Allah ya sawaƙe, Allah ya sawaƙe, shine wata rana za a je a gwada mutum sai ka ji an ce yana da HIV. Sanyin mara nan da kuke raina, duk shi yasa muke ta kullum magana akai. Za ku ga ba ma yin kwana ɗaya biyu sai mun yi magana akan sanyin maran nan, saboda illarsa da haɗarinsa. Ya kakkashe aure da yawa, ya sa ana samun saɓani a gidajen aure da yawa, saboda za ta zo ita ba ta da sha'awa, namiji ya zo ta jina tana jin zafi ba za ta iya ba, ai ta faɗa. Ko kuma ita tana da buƙatar shigo bai iyawa, daga yayi sau ɗaya shi kenan, sau ɗayan ma minti 2 minti 3 ya zubar. To ya za a samu abin da ake so a nan? Ai kaga dole a riƙa samun matsala, dole ya riƙa biye biye, ita kuma dole ta riƙa hange hange, sai ga ana ta samun matsaloli a cikin gida. Wallahi sanyin marar nan ya wuce duk inda kuke tunani. So ya kamata a faɗaka, in an ba da magani a tsaya a yi yadda ya kamata, shine fa za a gudu tare a tsira tare, kamar yadda nake faɗa. Allah ya muku albarka, ya warkar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment da danna ƙararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma salam. Ku shiga Talawa TV, ga maganin sanyin mara nan sun fi kala 200, za ku gan su kala kala. Allah ya mana albarka. Ma salam.